Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Guda shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Progress FM mita 97.3 a nan garin Gombe. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da wannan shiri, da kuma yau ma muna tare da mai zauren, wato Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Akramakallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da kamar yadda muka saba a cikin shirin, da zarar mun buɗe muka ba da dama, wato malam ya mana matashiya wadda ke zama zame mana mabuɗin kunne a cikin wannan shiri, wadda daga bisani mukan ba ku dama ku shigo ta lambobin da muka kira domin ku yi tambaya, yayin da malam ke zaune a kujerar domin gabatar da amsoshi da kuma fitawa daidai gwargwado kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. A karmakallahu, shirin namu na yau na ido.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya ya sake dawo da mu wannan shiri din. A wancan sati mun yi maganganu ne akan sabubba na shiga aljanna. Yau kuma za mu yi magana akan sabubban da suke jawo shiga wuta. Allah ka tsare mu. Abu na farko malamai suka ce da zai sabbaba shiga wuta shine alkufur, kafirci. Idan mutum ya kafirce ma Allah kuma ya mutu akan kafirci, to babu shakka zai shiga wuta, saboda ya mutu akan kafirci kuma bai musulunta ba. Domin ai a azamu zambin inda Allahi al-kufur, mafi girman zunubi a gurin Allah shine kafirci. Na biyu abin da ke sabbaba mu ɗan adam shiga wuta shine ashirku billah, wato haɗa Allah da wani. Mutum ya yi shirka da Allah kuma bai tuba ba, ya mutu akan wannan. Wannan wato ana tabbatar da waɗanda suka mutu akan shirka a cikin wutar jahannama, matuƙar ba su tuba ba. Abu na uku wanda ke jawo ma ɗan adam shiga wuta shine annifaq, mutum ya zama munafiki, ya bayyanar da imani a bayyane, sa'annan kuma ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa. Kamar yadda Allah ya nuna cewa su munafukai fi darakil asfali minan nar. Abu na huɗu da ke sabbaba shiga wuta shine alkazibu ala Allahi wa ala rasulihi. Mutum ya yi ma Allah ƙarya da gangan, ka ƙago ƙarya ka jingina ma Allah, ko kuma ka ƙago ƙarya ka jingina ma manzon Allah. Manzon Allah ya ce wanda ya yi ƙarya a kaina da gangan, wato ya mun ƙarya da gangan, to ya shirya zamansa a cikin wuta. Abu na biyar da ke jawa shiga wuta shine arriya, mutum ya aiki ba don Allah ba. Kamar yadda Ƙur'ani ya nuna cewa da kuma hadisan manzon Allah suka nuna cewa ranar lahira Allah zai gabatar da ayyukan masu ayyuka, kuma sai Allah ya ce ya mai da kayan ya zamanto haba'an mansura, ƙura ce kawai a bar shi a ruwa. Sannan kamar yadda hadisi ya nuna cewa wato za a zo da aiki ko mai riya a ce koma wajen waɗanda ya yi aikin don su ko zai samu sakamako a gurinsu. Abu na shida shine katmul ilmu shar'i, mutum ya ɓoye ilimi na shari'ar Allah. Ka san wannan abun ma ka ɓoye shi kuma ka ƙi gaya wa mutane. Domin Ƙur'ani ya tabbatar da cewa waɗanda duk suke ɓoye abin da Allah ya saukar bayan Allah ya bayyanar da shi, to waɗannan Allah ya la'ance su, sannan kuma dukkan masu la'ana sun la'ance su. Wannan yana sabbaba shiga wuta. Na bakwai shine isyanullahi wa rasuli, wato saba ma Allah da gangan da kuma saba wa manzon Allah. Qur'ani na cewa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam. Na takwas shine hijrul Qur'an wal istihza'u bi ayati Allah wa rasulihi, ƙaurace ma alqur'ani ta wajen karanta shi, ta wajen yin aiki da shi, duk mutane su ƙaurace masa.
Kamar yadda Qur'ani yake faɗa, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mutane su ƙaurace, da cewa Ibn al-Qayyim ya bayyana ƙauracewa Al-Qur'ani ta ɓangarori daban-daban. Amma dai ƙaurace masa wajen karantawa, ƙaurace masa wajen neman iliminsa, ƙaurace masa wajen yin aiki da shi, duka wannan Alƙur'ani na kuka da al'umma idan ta zamanto haka. Sannan kuma da yin izgili da ayoyin Allah, da izgili da manzan Allah, da izgili da shi Allah. Wannan yana daga cikin ƙaurace ma Alƙur'ani. Wannan suna jawo shiga wuta, kuma yana jawo riddama a rayuwa. Na tara shine alfisq, fasikanci. Ɗan adam ya zamanto wato yana aikata munanan ayyuka na fasikanci, ya fita ya yi ma Allah da'a, ya rinka shiga ayyukan zunubai irin su luwaɗi, irin su zina, irin su shan giya da dai sauransu. Na goma, sabbullahi wa rasulihi aw dinihi, wato mutum ya zagi Allah ko kuma ya zagi abin nan manzon Allah, ko ya zagi addinin Allah, wannan yana sabbaba masa shigewa cikin wuta. Na 11 shine i'tiqadul hukm bi ghairi ma anzalallah. Mutum ya yi itikadi a ransa cewa hukuncin da ba Allah ne ya saukar ba, ka kudure a ranka ka ce yafi na Allah dacewa da al'umma, yafi na Allah dacewa da wannan al'umma, shi ma wannan kafirci ne, zai iya kaiwa ga ɗan adam cikin wuta. Na 12 shine uququl walidaini, ki kaurace ma iyaye da kin taimakon su da guje musu da wasarsu da saba musu. A ce ɗan adam ya rayu kawai yana saba ma iyayensa, wannan zai kai shi wuta ko da ko yana salloli. Na 13 shine aklur riba, masu cin riba cikin kasuwanci ko a cikin bankuna ko a cikin basussuka ko a wasu abubuwa, waɗannan suna sabbaba ma ɗan adam shigewa cikin wuta. Na 14 shine qat'ur rahim, yanke zumunci. Mutum ya ce ba ruwansa da ƴan uwansa, kuma ya fito fili ya bayyana, kuma ya yanke ya ƙiya yin zumunci. Na 15 aklu malil yatim, shine cin dukiyar marayu. Qur'ani ya tabbatar da masu cin dukiyar marayu da zalunci za su shiga wuta. Sa'annan na 16 shine shahadatu zur, wanda annabi yana gishingide aka ce sai da ya tashi ya zauna cewa ala shahadatu zur, ala shahadatu zur. Shaidar baka ji ba baka gani ba, sannan ka zo ka ba da shaida, yana sa ka shiga wuta. Na 17 shine ar-rashwa, wato cin hanci da rashawa. Waɗannan su ma suna sabbaba shigewar ɗan adam cikin wutar jahannama, wanda ana wasa da ita a yanzu. Rashawa ba a ba tambaye ka ba kake bayarwa, babu dalili ma kake ɗaukowa ka bayar. Na 18 shine yaminul ghamus, shine rantsuwa akan ƙarya. Mutum ya rantse da Allah akan ƙarya, wannan yana sa mutum cikin wuta. Shi yasa ma aka kira ta da yaminul ghamus, saboda ta game su sahibahu fi nari jahannam, tana shigar da wanda yayi ta cikin wutar jahannam. Na 19 shine al-ghishur ra'iya, shine shugaba ko sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa ya rinka ha'intar talakawa har ya mutu ya san ha'intar su yake. Manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Duk shugaban da ya zamanto haka. Waɗannan suna daga cikin ayyuka kaɗan da waɗanda za su sabbaba shigewar cikin mutum wuta. Waɗannan su ne jan hankali da zaɓin kuma da su za mu buɗe shirin, kuma Allah Ubangiji ya tsare mu daga ayyukan shiga wuta. Na'am.
To Allah saka da alkhairi a karmakallahu. Cikin sauƙi mun ji abubuwan da za su samu shige cikin aljanna, kuma a yau mun ji abubuwan da za su sababawa bawa a shiga wannan aljanna, wadda ba ma fata Ubangiji Allah ya kare mu ya samu shige cikin aljanna baki ɗaya. Ya taimake mu. 08028111738 ko kuma 07036953846, lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
Ina magana da Mustapha ne daga garin Lawan.
To ina tambayar ka?
Tambaya na ga malam shine.
Na'am.
Akwai wanda suke kamar faɗa haka.
Da shi da abokinsa.
Ba faɗa ba ne kenan, kamar faɗa ne ko?
Sai ka zo, sai faɗa suke.
Na'am.
Sai ka zo kana ba su haƙuri, yana rantsewa, ya rantse da Allah da Annabi da zai sake mai magana ba.
Yawa, to don ka ce kamar faɗa.
Ya zaman sa yake a tattare da shi, za su ci gaba da abokantaka ne ko kuma kowa zai abun?
Na'am.
To a musulunci dai dama,
Sai tambaya na gare ni da malam, Allah ya taimaka.
a musulunci dai dama ba a ce ba za a iya samun saɓani ba. Sai dai idan an samu saɓani ana da buƙatar a yi sulhu. Sannan kuma duk inda kai rantsuwa da Allah ba za ka yi wani abu ba, to sai musulunci kuma yana son a yi wannan abun. To abin da annabi ya ba da shawara a kansa shi ne, wato ka aikata abin da Allah yake so ɗin ka aikata, sai ka koma ka yi kafarar rantsuwar da kai. Da haka wanda ya rantse ba zai yi magana da wani ba, to ya rantse ne akan zai yi sabo, don rashin magana da wani saba ma Allah ne kuma saba wa manzon Allah ne. Don haka magana da wani da ya masa sallama shine biyayya ga Allah kuma shine biyayya ga manzon Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce in ka rantse za ka yi ba za ka yi wani abu ba, sai kuma aka ga yin abun nan a addini shine yafi alheri. Ka dawo ka aikata abun da Allah ɗin ya ce ka yi, sannan sai ka yi kafarar rantsuwarka. Da haka shawarar da muke ba mu wannan, kada ya kuskura ya ce ba zai yi ma wannan mutumin magana ba don ransa ya ɓaci. Idan ku har ya ci gaba da ƙin yi masa magana, to shi wancan ɗin ya rinƙa yi masa sallama idan an haɗu. Saboda annabi ya ce mafifici shine wanda ya fara yin sallama. Idan ya ƙi ya amsa ma, to kai dai ka sauke nauyi, amma kada ka zama ba za ka yi masa magana ba. Idan ku dukkan su biyu suka shiga cikin ciwon ba za su yi sallama da juna ba, to hadisin da ya zo yake magana akan yin rashin yin maganar mutum biyu, wadda manzo Allah yake bayyana cewa ranar Litinin da Alhamis ana kaiwa ayyukan mutane wajen Allah. Ya ce shi yasa nake azumi domin a samu ayyukana na alheri suna da yawa, shi manzo Allah. Ya ce amma kowa za a masa wannan, amma mutum biyu waɗanda Allah yake cewa a jinkirta ba zai duba fayil ɗinsu ba. Aka ce su waye? Ce shi ne wanda in ya gamu da ɗan uwansa yake bijirewa ba zai yi masa magana ba, shi ma wancan ba zai yi magana ba. Allah ya ce ba zai duba fayil ɗinsu ba har sai sun yi sulhu. To da haka kaga bai kamata ka jefa kanka cikin wannan fitinar ba. A cewa duk ranar Litinin sai Allah ya wadare da fayil ɗinka ba zai duba ba. Duk ranar Alhamis sai Allah ya ce aikinka duk gaba ɗaya ba zan duba ba sai ka yi sulhu da ɗan uwanka. To ai gara ka yi sulhun, ka yi sallar, wato ka sadar da zumuncin, ka yi masa sallama in ya ga dama, in ya amsa, in ma bai amsa ba kai dai ka fita. Yawwa. Amma magana ci gaba da abota tilas ne. Ai dama ba cewa aka yi a yanke ma juna ba, sai dai akwai in an haɗu za a iya sabawa. Don haka dole saɓani zai iya faruwa. To amma shi yasa Ubangiji ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku yi sulhun abokin wato tsakaninku.
Na'am.
Sannan innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu, mu'minai yan uwan juna ne su yi sulhu. Kuma Qur'ani na cewa wa sulhu khair, wato sulhu shine yafi alheri. Dan haka a yafe ma juna a ci gaba da magana. Waccan rantsuwa sai a je a yi mata kafarar rantsuwa, shine a cinye ciyar da miskinai guda uku ko kuma a yi musu a yi azumi uku ko kuma a ciyar da miskinai guda 10 kai a musu sutura. Ɗayan waɗannan abubuwa guda uku za a yi, ɗaya daga cikinsu. Na'am.
To Allah saka da alkhairi, da fatan mai tambayar ya ji wannan jawabi kuma ya gamsu da bayani da malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Ina magana da Abubakar daga kasuwar mata.
Kasuwar mata. Na'am.
Da fata ina yi wa malam fatan alheri, Allah ya ji gan iyaye kuma Allah ya yawaita mana irin malam a duniya.
Amin.
Amin.
Tambaya ta abu ce. Hello?
Na'am. Muna jin ka.
Kamar tambaya na ita ce, idan addu'ar buɗe sallah mutum idan yana bin liman zai iya addu'ar buɗe sallah da sauri in yana sallah shi a yi zai. Tambaya ta ta biyu kuma, Mutum idan har yana bin liman inda ake ɓoye kamar azahar ko la'asar, inda ake ɓoye sallah, inda ake ɓoye karatu haka, mutum zai idan liman yana karatu haka kuma zai karatu, kuma idan ya gama suran da yake karantawa sai ya ci gaba da tafi zai yi ne kawai.
Ta ɗan sake tambaya ta biyun nan.
Addu'ar buɗe sallah tambaya.
Tambaya da
Hello.
Eh, nace tambaya da ta biyu, idan yana bin liman sallah irin misalin azahar ko la'asar.
Muna jin ka.
Da liman yake karatu, da mutum zai karatu tare da liman da inda liman yana karanta Fatiha da suran nan, mutum shi ma zai dora sura na shi ne.
Na'am.
Bayan liman yana karatu a ɓoye. To bayan haka kuma mutum in zai karatu a ɓoye ne tare da liman, to liman mutum kuma in zai karanta sura, mutum shi ma idan ya gama suran da yake karantawa ko liman biyu ne ko kuma mutum ya ƙara wata sura a kai.
Na'am. Na'am.
Eh, tambaya ta kenan a tashi lafiya.
Na'am. Na'am.
Na farko addu'ar buɗe sallah. Ai addu'ar buɗe sallah ita. Kuma shi ma sallar yake, liman ɗin ma sallar yake. Saboda haka du'a'ul istiftawa da ruwayoyi sun zo da su kala-kala daban-daban. Ko da limamin ka baya yin addu'ar buɗe sallah, kai ka samu ka yi ta. Domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Annabi yana addu'a wajen buɗe sallarsa, kuma ruwayoyi sun zo daban-daban. Don haka za ka yi, ba sai limamin ka kaɗai ba, liman sallah yake, kai ma sallar kake yi. Yawwa. Sai kuma batun cewa inda liman yake karatu a asirce, lallai babu shakka idan liman yana karatu a asirce za ka yi karatu. Idan yana yi a bayyane ne ake ta maganganu, a Fatiha kaɗai za ka yi komai. Saboda haka inda liman yake karatu a sirrance za ka karanta Fatiha, za ka karanta sura a mahallin da ake karanta sura da Fatiha. Su ne raka'o'i biyu biyu na farkon kowaɗanne sallolin da ake da su. Da haka za ka karanta Fatiha da sura. Idan ka karanta Fatiha kana sura sai liman ya yi ruku'i baka gama surar ka ba, to shikenan karatun ka ya yanke. Dole sai ka yi ruku'i tare da liman. Idan kuma ka karanto gajeruwar sura sannan liman bai yi ruku'i ba, to sai ka shiga wata surar. Domin in an barka babu karatu wani tunanin za ka shiga na daban. Saboda haka duk inda kake tsaye liman yana karatu a asirrance, kai ma kana karatu na Fatiha da sura a asirrance. Wannan shine.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina yin mallam barka da isowa.
To barka dai.
Yau to sunana Anas Bala, ina kiran ku daga nan garin Kashiru.
Na'am, ina tambayar.
Yau to a dai maganar sallah din ne, kamar akwai wani wanda ya sallah a gabana, an yi sallah ne zai zama na shi bai samu, kamar misali mu ɗauka irin sallar isha ne, zai zama na shi bai samu raka'an farko guda biyu ba wanda ake yin su a bayyane. To da aka zo bayan an sallame sallah, shi da ya tashi sai zama na zai maido da guda biyun bayan an sallame, tunda ya rasa wayannan guda biyu ne. Sai zama na wayannan guda da zai maimaita din, sai zama wanda zai biya din daga baya kenan kuma sai zai cika su, sai zama ya yi su a ɓoye. Yake cewa ai shi ya ji wani malami yana cewa idan mutum ya tashi zai cika tasu ne kawai, zai cika sallan ne, to saboda haka zai zama kamar wanda ya faro, kamar wanda ya samu guda biyu a ɓoye, to ya zama su ya samu su ne a matsayin na farkonsa. Na biyun kuma wanda zai ƙarasa su wanda ya rasa su kuma zai iya yin su ma a ɓoye, tun da dama biyun ƙarshe a ɓoye ake yin su, zai iya yin su a ɓoye. To shi ne ke so malam ya mana bayani, shin hakan daidai ne kenan ko kuma zai yaya kasance idan mutum ya kauce abin ya bai samu yayi abun a sirrance ba, ko kuma a wannan dai akwai irin kabili ko ba zai suke biyowa baya.
Na'am.
To shi ne zai tambaya na in ji.
A wannan gurin babu wani maganar kabli ko ba'adi, amma wanda ya tashi ya ci ko raka'o'insa biyu na ƙarshe a sirrance shi ya fi dacewa da maganganun ma'abota ilimi.
Ci gaba kenan.
Eh, saboda raka'o'i biyun da ya samu su ne farkon sa, don ya samu raka'o'i na ƙarshe a wajen liman ne na ƙarshe, amma shi a wajensa na farko ne, saboda ba a fara sallah daga ƙarshenta, sai dai daga farkonta ake. Wannan dalili ne na hankali wadda malamai da dama sun tafi akai. In ka zo ka samu liman ya yi raka'o'in biyu na isha ko na azahar ko na la'asar, ya zauna yana tahiya, sai kai kabbara ka zauna aka yi tahiya.
Da aka tashi aka ciko masu Fatiha kaɗai a sirrance, to waɗannan biyun kai su ne sallar ka ta farko. Idan ka tashi cikatowa biyu za ka kawo masu Fatiha kawai. Kada ka damu da batun wai a'a baka karanta sura ba, baka karanta a'a ba, biyayyar ka ga liman ya sa an ɗauke maka waɗannan al'amura. Wannan shine ƙauli mafi rinjaye, kamar yadda Abubakar Jazairi ya tabbatar a cikin Minhajul Muslim nasa, ya ce wannan ƙaulun shine na ar-rasikhuna fil ilmi, waɗanda suka tabbata cikin ilimi, kuma shine mafi rinjayen ayyukan sahabbai. Idan sun samu raka'a biyu na ƙarshen salloli, ba sa karanto cikatowa biyun su karanto musu Fatiha da sura. A'a, suna karanta Fatiha ne kawai domin su ne raka'o'in biyu na ƙarshe a wajensu. To amma akwai ƙaulin da mutane suke magana da shi cewa in ka samu biyu na ƙarshe to kamar su ne na ƙarshen, sai kuma in ka tashi sai ka kawo mai Fatiha da sura a bayyane misali. To wannan ko a hankalci ka hargitsa sallar ne gaba ɗaya, don ka ɗauki saman ta kame da shi ƙasa, kuma ka ɗauki ƙasan ta kame da shi sama. Amma hankalce ka hargitsa abubuwa ne, kamar ɗan adam ne yanzu ka ce masa ya tafiya da ka a madadin ya tafiya da ƙafafuwa, ina ga kuma ka hargitsa shi gaba ɗaya. To haka ita ma sallar hargitsa ta ake yi. Idan ka tashi ka kawo masu Fatiha da sura, babu inda ya tabbata cewa wai sallar raka'o'in ƙarshe ana musu Fatiha da sura. Kai ina ka samu wannan naka? So baka da dalili. Don haka shi yasa ya ce ƙaulin mafiya tabbata cikin ilimi shine ka kawo masu Fatiha kaɗai, don su ne ƙarshen sallah. Wannan shine ƙaulin da ya fi tabbata. Don haka abin da wancan mutumin ya yi shine daidai a cikin ƙaulin maganganu masu ilimi, shine ya fi daidai. Amma za ka samu wasu maganganu ana ta yi cewa in ka tashi ka kawo masu Fatiha da sura a sallolin ƙarshe, wanda kai baka taɓa yin wannan ba. In kai ka zo ka kafa sallah baka taɓa yin haka ba. To dan me yanzu za ka yi tunda kai ma baka taɓa yi ba? Ya za ka zo ka hargitsa sallah ka mai da saman ta ya dawo ƙasa, ka ɗauki ƙasan ta kuma ka mai da shi sama? Wannan shine ƙaulin ma'abota ilmi. Amma akwai waɗanda suke ba ma'abota ilimi ba, suna maganganu irin nasu, kuma shine kamar abin da ya zo ya faɗa. Wannan ƙaulin ba shine na masu tabbata cikin ilimi ba, saboda akwai maganganun ahlul ilmi, akwai maganganun kuma ba ahlul ilmi ba. Yanzu kaga kamar yadda mai qawaidi ya kawo yana cewa ittafaqa alaiha ulama. Idan wani ya zo yana wata magana, to kawai shi ya fita daga cikin malamai ne, don dama ittifaqin na malamai ne ba na jahilai ba ne. To wannan maganar ma ta ma'abota ilimi ne, ba wai ta waɗanda suke marasa ilimi. Don haka amma abota ilimi sun sani sallah ba a fara ta daga ƙarshe, daga farkonta ake farawa. Da inda ka zo ka samu ana sallah, wannan raka'ar ita ce ta farko a gurinka. Wannan shine.
Allah saka da alkhairi. Fatan dukkan mu da ke sauraron mu ya gamsu da wannan jawabi da malam yayi akan wannan matsala. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana Bakar ya da kai da Sheikh Adamu Ahmad da Kuro, fata ne da gare ku.
Barka da shigowa.
To kana magana da Usman Ibrahim, makanikin mashin na kan gadan ana kuma kafta nan bako.
Na'am.
To aka maka Allah, Allah ya kara taimakon ka, Allah kuma ya kara maka Usman da taimakon da kake mana cikin jihar Gombe.
Amin.
Yawwa, to ga ainihin tambaya ta guda biyu ga malam.
Na'am.
Tambaya ta guda biyu ga malam shine, ina tambaya na farko, mace ne sai aure, da sai aure kuma ta yi planning na shekara 5. Ba ta yi shekara na shekara 5 kuma gaba ɗaya auren bai wuce wata 2 ba. Aka samu saɓani tsakanin miji da matar, sai ya sake ta.
Allah.
To shi ne take so in za ta yi idda, to yaya ne za ta yi wannan iddan wannan abun? Shi ne tambaya na na farko. Sai tambaya na na biyu kuma, misali ya ce haka kake tare da ita, bayan kana tare da ita sai Allah ya kaddara sai ta yi aure. Da ta yi aure sai mijin sai ya aikata wani abun da ana neman sa a cikin gari, wanda jami'an tsaro da suke neman sa. To da suke neman sa sai lallaba zai gudu. Sai an zai gudu sai ya zo samu karku, sai yake so ya ɗauke ta ya tafi da ita waje. To kuna da ina ke son malam ya ƙara min bayani, mu muna da ainihin hurumin da za mu ce za mu riƙe yarinya ba za ta bi shi ba? Amma ina so Allah ya ƙara wa imani, Allah ji kan iyaye, Allah ta kai ka lafiya malam.
Amin Allah.
To na farko tambayar sa kamar bai fito da ita a fili ba. Planning din ne yake magana a kansa ko da aka sake ta yana maganar idda?
Eh, Maganan idda, so planning din tun da
To shi to planning yana hana jini ne? Ai jini yake jawowa. Yes, planning yana ba jini yake jawowa, don in ya zama ba jini za ta samu ciki kenan. To me yake tambaya akai? Don haka bai fito da tambayar ƙarar yadda ya kamata ba. In zai tambaye mu, ya tambaye mu iddar ta misali, ko ya za a yi ta idda tun da ba ta jini yanzu misali, planning din ya hana zuwan jini. Amma idan jini yana zuwa dama jini uku ne.
Za a ƙirga.
Yawwa, to amma akwai planning din da watakila yake hana jini. Na fi tsammanin shi yake son ya tambaya cewa idan an sake ta ba ta jini saboda ta yi planning, to ya za ta yi idda? Matuƙar dai al'asulu tana jini, planning din ne ya zo ya hana jini, to shikenan idan ma planning din shekara nawa zai yi sannan ya sake jinin, to sai ya sake jinin ta fara ƙirgen jinin ta yi idda, ko da zai kai shekara 10 ne, ko kuma ta je wajen likita ya cire planning, jinin ta ya dawo yadda ya kamata ta yi idda da jini. Wannan shine abin da ya kamata. Amma duk matar da take jini ba dama ka ba ta hukuncin ta yi idda da wani abun da ba jini ba. Duk matar da ta zamanto ba ta jini saboda tsufa, to ba dama ka ba ta idda da yin jini. Haka duk matar da ba ta jini saboda yarinta, ba za ka ɗauko ta kasa ta akan yin idda da jini ba. Amma duk matar da take jini, wani abu ya zo ya gitta ba ta jinin saboda ta sha wani abu. Akwai wadda ita shayarwa take, in ta haifu tana shayarwa ba ta jini, to ita ma in an sake ta dole sai ta ci gaba da shayarwa, ta yaye, ta fara jini sannan a fara kirgin iddarta. Don haka shi yasa wasu malamai masu gabata iddar za ta iya yin shekara guda da wani abu tana idda. Da haka ma dama wannan mata ta yi planning kuma jini baya zuwa kuma tana jinin, to ba wanda ya isa ya bata idda da wata 3, ba zai yi ba. Dole da jini za ta yi, sai ta jira sai lokacin da planning din ya yi expire, in ya ɗauke ta shekara 2 ko shekara 3 sannan jini ya zo, to da wannan jinin za a fara kirgin iddarta. A wancan tsakanin ba ta da ikon ta yi aure. Kuma ba a amfani da na'ura yanzu da za a zo a ce ai iddar ma dama abin da ake ƙoƙarin a yi da ita shine cewa a gane ba ta da ciki. Ko ba dama mai gwaje-gwaje ya zo ya gwada ta ya fitar da sakamako akan cewa ai ba ta da ciki don haka za ta yi aure, ba za a karɓi wannan sakamakon na'ura da aka yi gwajin ba. Domin Allah bai gina yin iddar mace akan na'ura ba. Na farko dai a na'ura ba ta da hankali, kuma ba za a karɓi shaidar ta ba don ba musulma ba ce. Daga cikin sharaɗin a karɓi shaida sai ya zama musulmi, kuma ya zama baligi, kuma ya zama mai hankali, kuma duk wannan na'urar ba ta da wannan sharuɗin. Don haka babu wani da zai gwada yanzu ya ce ba ta da ciki don haka ta aure, ba zai yiwu ba. Dole wannan jinin Allah yake buƙata shine wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Thalathata quru in Allah ya faɗa shine tsarki guda uku ko jini uku, dole sai an yi shi. Ba planning aka yi ba ko me aka yi, sai an jira planning din yayi expire sannan ta ci gaba da kirgin jini, ko kuma ta je wajen wadda ya mata planning ya karya planning din. A dama ta zo ta shargalle, ta yi shargalle ne, ba ta son haihuwa shi yasa ta yi planning. Shargalle ake son ai, ana son a shakata kar a samu haihuwa.
Ta tsokani Allah ne kuma.
To sai auren kuma sai ya zo ya katse. To shi kuma Allah ya ce dole sai ta yi jini uku bayan an sake ta, sannan wani auren ta zai halatta. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Sai batun yaro da ya magana wai cewa ya yi wani laifi zai gudu kuma zai ɗauki A'a, ba matarsa ba, yarsu.
Matarsa. Eh, matansa kenan.
A'a, yarsu. Matar kan ai zai gudu mata ne, zai ɗauki yar ne ya tafi da ita. Abin da shi mai tambayar ya yi tambaya kenan. An gane? Abin
Yasu ne amma mata shi. Yasu ne amma mata shi.
Magana kenan.
A to ya sake tambaya. Ni ban gamsu da bayanin ku ba.
Ya koma. Ni na fahimci, na yi fahimci.
Zai ɗau ƴarsa ya gudu da ita.
A ba zan ba da amsa akan abin da ka fahimta ba, sai abin da shi ya tambayar akai. A kan wannan za mu dakatar da tambayarsa, sai ya sake bugowa ya sake tambaya mu ji abin da yake nufi. Ɗaya kenan. Na biyu, wancan satin akwai tambayar da ta fito daga Uncle Thousand. Wani mutum ya ja hankalinmu akan cewa mutumin da ya ce ba ruwansa da sadaki ko?
A kan sha'anin aure.
Uncle Thousand ya bugo wata tambaya, ya yi tambaya akan cewa ga wani mutum ya ce ba ruwansa da sadaki, shi dai a yi masa gado, a yi masa menene ma'yar. Ina jin in ba ku manta ba, akwai wani ya ja hankalin mu.
Shi uban.
Shi uban. To wani ya ja hankali mu bayan mun fita yake cewa watakila kamar ban ku ci tambayar ba, ko kuma shi ma Uncle Thousand ɗin bai bayyana tambayar yadda ya kamata ba. To amma mu ma ba da amsa ne akan cewa sadaki duk abin da ya halatta a sayar da shi za a iya yin sadaki da shi. Haka muka ba da fatawa. Yawa, to amma shi mai jan hankalinmu kuma akan cewa da uban yayi ba ruwansa da sadaki. To wannan kalma ce mai hatsari. Don bai kamata uba ya ce ba ruwansa da sadaki. Kamar ma kenan yin gadon ma shi ba sadaki ba ne a gurinsa. Ba ruwansa da sadaki, ba ambata sadaki ba. To a sharaɗin auren kuma dole in gadon ne to sai ya zama shine sadakin, ba uba ya ce ba ruwansa da sadaki ba. Ina fata kun fahimci gyaran da shi Yawa, idan ka ce ba ruwanka da sadaki to kamar ka fa shafe sadakin ne gaba ɗaya.
Ba zai fito ya bayyana.
Da haka komai ma a je a yi, kai ba ruwanka da sadaki. To wannan kuma in hakan ubanta ya yi to auren bai yi ba. Don ya ce daga cikin rukunan auren ya shafe abu ɗaya, shi ne ya shafe sadaki. Dole ya zamanto cewan da ruwanka da sadaki. Alabashi idan zaka kira mijin da zai aure ta, ka ce to mun tattauna da ita, sadakinta shine a yi mata gado da katifa da fridge da TV, su ne sadakinta. Amma ba za ka fito ka ce ba ruwanka, ina fata ku fahimci kalmar, ba ruwanka da sadaki, don haka kai a yi ma gado. Kamar nauyinka kawai kake son ka sauke, ba nauyin Allah ba. So in an maka gado ba ruwanka da sadaki, to wannan ba zai halatta auren ba. Sai dai in an mai da sadakin ya zama shi ne gadon, gadon ya zama shi ne sadakin.
Ya zama shi ne.
Da wannan sharaɗin shi ne a madadin an karɓi sadakin. Kamar yadda za a iya ba da mota ta zama sadaki, yadda za a iya ba da gida ya zama sadaki, za a iya sayan doki a ce shi ne sadaki don ya halatta a sayar da doki ko, yadda za a iya ba da fegi ya zama sadaki. To duk waɗannan ya halatta, amma uba ya fito ya ce ba ruwansa da sadaki, to kamar ya share sadaki ne. Wannan kuma haramun ne. Don Ƙur'ani, manzo Allah kai ya ce babu aure sai da sadaki, sai da shaidu. Saboda haka dole ya zamanto sai da su, sai da su. Ina fata dai an fahimta. Wannan shine jan hankalin da aka mana, kuma na fahimci shi mai jan hankalin nan ƙwarai yayi tunani sosai akai. Don yadda uban ya nuna ba ruwansa da sadaki, shi dai a masa gado. To kaga gadon wani nauyinsa ne
Aka sauke mai.
wadda shi yake ganin ya kamata a sauke masa, ko ba a bata sadaki ba, shi tun da nasa nauyin ya sauka, to shi kenan shi ba shi da matsala. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dole sadaki ya zamanto a rukuni ne daga cikin rukunin auren wanda dole a samar da shi. In ma a ce sadakin ta gado ne, ka je ka yi mata gado, ka yi mata katifa, ka yi mata kafet, wannan su ne sadakinta. Mu in kai wannan shine ta yadda a matsayin sadakinta. Amma ka ce ba ruwanka da sadaki, ni damuwa ta shine tunda ni ne ya zamanto dole sai na yi gado, to ba ruwana da ka biya sadaki, kawai ni ka sauke min wannan, to wannan bai yi ba.
Buƙatar dai ita ce a fito a bayyana a fili ga abin da ake nufi da ba ruwa da sadaki da misali.
A ai ba dama ma ka ce ba ruwanka da sadaki.
A
Ba dama ka ce ba ruwanka da sadaki, sai dai ka ce za ka yi mata gado a madadin sadaki, za ka saya mata fridge a madadin sadaki, za ka yi mata kaza a madadin sadaki. Amma uba ya shafe ya ce ba ruwansa, wannan kuskure ne, saboda sadakin shi ke halatta auren da wannan sigar da za a yi. To ka ce ba ruwanka da shi, ba daidai ba ne. Na
Allah sauke, Allah sa mai wannan.
Mai tambaya ta biyu sai ya sake kira idan ya samu dama na batun.
To,
Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum ana bakar.
Barka da shigowa.
Barka da aiki, a gajiya.
Alhamdulillah.
Kuma malam Allah ta kara alheri.
Amin.
Amin.
Allah ne malam fatan alkhairi ne daga kan gali mai goro daga cikin kasuwar biyu.
Jalingo.
Daga ina?
Gali mai goro daga kasuwar biyu.
Na'am, to
To alhamdulillah.
Eh, ne malam fatan alkhairi, Allah ta saka maka da alkhairi.
To ma muna muku fatan alheri, Allah ya saka muku da amin amin, jazakumullahu khairan.
Allah ya Masha Allah.
Amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske. 08028111738. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam Abubakar Yahaya da Sai mala da sauran malamin da gana musu fatan alheri.
Muna godiya.
Sunana Sakita daga nan Tudun Wada.
Na'am.
Tambaya ta a wurin malam, kamar mutum yana da aboki, sai ya kasance abokin yana wani abu da ba shi ba, irin yana
Ka sa na maza, ka sa na mata.
Ko yana harkan shaye-shaye, ko kuma yana irin da harkan abin da ba shi ba, ko yana yawan ashar. To ina yawan mai nasiha abin da shaye-shayen da yake yin da kuma aikin Allah ne ya tsora masa, kuma sai Allah ya ba shi ikon dainawa. Mun shafa shekaru da yawa muna wannan magana. Gaskiya malam, hakan har na ɗan fara ja da baya saboda na ga kamar ya kasa fahimta na.
Na'am. To wannan
Nake tambaya malam a nan, dan ya guje masa saboda na yi ya kasa.
Ba za ka iya guje masa ba, domin ai buƙatar ka shine ya gyaru. Idan kuma ka guje masa, to ai ba zai gyaru ba. Sannan shi kuma a ɓangaren sa ba daidai ba ne ya ce Allah ne ya ɗora masa, ba daidai ba ne, domin Alƙur'ani ya ce kul inna Allah la ya'muru bil fahsha, ce Allah bai yi umarni da alfasha ba, wala yarda li ibadihi al-kufr, kuma Allah bai yarda ma bayinsa su yi kafirci ba. Abinda Allah ya zaba shine kar kai alfasha kuma ka bi Allah. Shaye-shaye waɗannan nau'i ne na ayyukan da suke jawo alfasha ko wasu al'amura masu kama da haka. Sannan kamar yadda mai ahalari ya ambata yake cewa in an ce ma ka daina abu kaza, ka ce wai ba za ka daina ba har sai Allah ya shirye ka, ya ce alama ce ta kataɓe, alama ce ta shiƙiyanci, alama ce ta ka shiga wani irin hali. Da haka a riƙ ƙoƙari a ja hankalinsa da irin waɗannan. Sannan kuma kai mai nasiha wani lokaci kana da taka matsalar, don watakila shi yasa ya ƙi karɓan ka. Lokutan da ake wa mutum nasiha daban, lokutan da kuma ake ɗaukansa akan wani abu daban. Da haka ka kiyayi lokutan da shi ne in an zo za a masa nasiha zai karɓa, to a wannan lokacin ya kamata ka gabatar masa da nasiha. Amma kada ya zama cewa wai a lokacin da mutum yake cikin fushi ko kuma wani abu, watakila ma musu kuke ta yi da jayayya, wai a lokacin kake son sai ya shirya ya daina abin da kake, wannan watakila ma ƙara tunzura shi za ka yi. Don haka da Allah ya ce fa zakkir in nafa'atiz zikra, ka tunatar amma in zai yi amfani. Akwai lokacin da tunatarwa ba za ta yi amfani ba, akwai lokacin da kuma amfanin ta yana nan. Don haka ka kiyayi lokuta, ka yi kirda don lokacin da ya kamata ka ja hankalinsa ka yi masa nasiha zai karɓa. Amma ba kowane lokaci ne watakila, tunda abokinka ne yana ganin ga ka gashi, to akwai wani abu a tsakani wanda kila ka gabatar da nasihar ta hanyar zolaya ko ta hanyar tsokala ko ta wani abu mai kama da haka. Amma cewa za ka ƙaurace masa, musulunci ba zai taɓa yarda ba ya ce ka ƙaurace masa. A'a, abin da ake so shine ka ci gaba da yi masa wa'azi da kiransa da yin abubuwa waɗanda za su zamanto cewan za su ganar da shi time to time. Sannan ka haɗa da addu'a wanda insha Allahu Allah Tabaraka wa ta'ala zai samu wafaka cikin al'amarin.
To Allah saka da alkhairi. Bari mu je kuma. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abubakar Yahaya da kai da malam, Allah ya taimake ku. Usman Ibrahim makanikin mashin na kan gadon Arawa ne dawo.
To, barkan ka da dawowa.
Yawwa. To tambaya na malam akan wannan yarinya ce ta ce sai ta yi aure. Da ta yi aure.
Kana ji Usman?
Ina jin ka.
Abin da muke buƙata kawai, matarsa ne ko ƴarsa shi wanda zai gudu?
Matarsa ce.
Madalla.
To shikenan, idan matar shi ce laifi yayi a wajen hukuma ko zai gudu. To abubuwa suna nan rikita-rikita iri daban-daban. Yanzu watakila za ka samu ita kanta hukuma da take neman sa, ita ma mai yiwuwa watakila ba cancanta ce na laifin ba, don ana iya kama mutum ba a kan laifin da ya yi ba. Ana iya samun irin waɗannan. Tunda yanzu mutum zai iya biyan kuɗi ma a kama ta, kuma ya je ya zaman sa ya mursisi ya ce an gama da kai.
Shune kenan.
To kaga ana yin wannan. To amma ba za mu iya gane cewa idan irin wannan ne kuma yana son zai tafi da matar shi, ba wanda zai hana shi tafi da matarsa, don an riga an aure masa, matarsa ce. Yawa, kuma zai yi gudu ne na tsira, zai ƙaurace ma zalunci in ya tabbata. Amma idan laifi ya yi kuma laifin nan ya tabbata laifi ne, to ita kanta ya kamata a ce A hukunta shi da bisa laifin da idan ya fi masa sauƙi da ya gudu, tunda idan ya gudu kowane lokaci ya dawo laifin sai na nan.
Ya iya
Saboda haka har yanzu ba a tsira ba. Don haka tunda ba abin nan ba ne, ba wani abu ba ne wanda ba a gaya mana irin nau'in laifin ba da zai yi ya gudu, ba mu san wani irin nau'in laifi ba ne. Zai iya yiwa watakila gudun ya zama yana da dalili, zai iya yiwa kuma ya zamanto gudun babu dalili a kansa. Kaga duk ba mu iya sanin wannan ba. Amma idan ka ɗauki mace da miji ya aure ta, yana da haƙƙin ya tafi da matarsa, ba za ka iya hana shi ba. Sai dai idan laifuffukan da ya aikata sun riddantar da shi ne daga addini, to wannan ba shi da ikon tafiya da mata, tunda misali laifinsa ya kai ga ridda ne. Amma idan sabo ne to ba za ka iya hana shi tafiya da matar shi ba, don yana haƙƙi ya tafi da matarsa, tunda rayuwa ce wacce ana iya samun sabo, ana iya samun laifuka, ana iya samun kurakurai. Amma ridda wata aba ce, laifi ne amma tana katsar da auren ne. To idan ba wannan laifin ne na katse auren ba gaba ɗaya, tunda wanda ya ridda misali ai matansa sun saku.
Ƙwarai.
To kaga idan ridda ce laifin, ba za a iya hana abin nan ba, za a iya barin sa ya tafi da ita ba, domin ma babu wata alaka a tsakanin su ta aure. Amma idan wani abu ne na laifi wanda ba kafirta ba ba kuma ba, to ba za ka iya hana shi cewa ka ce ba zai tafi da matarsa ba, tunda yana da haƙƙin matarsa. Yawa, kuma ai dukkan yawancin mutane da suke da auren su ma suna sabon ai, ba raba su kuma da matansu ba. Yawa, to wannan shine. Saboda haka muna son musamman nau'in laifin, dan idan ridda ne to ba maganar a bashi ya tafi da ita, zai iya rinjayar ta kuma ita ma ta je ta ridda, wannan zai iya faruwa. Amma in ba wannan ba ne to sai a kalli girman laifin. Shin mu'amala ce ta shaye-shaye wanda idan zai rinjaye ta akan addinin ta yasa ta cikin shaye-shaye, to ya kamata iyaye su shiga, ba za su bari su tafi, don za a je shi ma nan zai iya rinjaye ta akan wani laifi. Amma idan wani abu ne haka wanda ba irin wannan wanda za a rinjayi mace ita ma ta shiga ciki ba, wani laifi ne wanda mutum ya aikata ko aka masa rinto, to za a kalli lamarin. Wannan kuma shine abin da ya kamata a yi.
Na'am.
Na.
Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
To wannan dai baya ji ina ganin.
028111738 07036953846. Assalamu alaikum. Hello.
Muna ba wa masu buga waya shawara, idan mutum ya buga ya sallama ɗaya to ya saurara. Ba kai ta faɗin salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, to watakila ba za ka tsaya ma ka ji menene ake ba, to sai kai ta rikita al'amura.
To ga wannan dai shi ya Wani lokacin kuma wani in ya kira sai ya riƙe call ɗin.
Ba a ji ka ba, baka jiyar ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa.
Malam da Goro, ina maka fatan alheri.
Na'am.
To muna godiya.
Sunana Abubakar Muhammad Lami. Na kira ne maka fatan alheri a rayuwa. Ubangijin Allah ya saka da mu.
Muna godiya.
Wanda kake kuma inda muke kawo. Ubangijin Allah ya yawaita mana irin
Muna godiya.
Allah kuma ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Amin.
Kawai addu'a na.
Allah Ubangiji ya saka da alheri. Muna godiya.
Gaisuwa gare ka. Wanda kake mana da
To mun gode.
Muna godiya, Allah ya muku albarka.
shugabannin gwamnati, Allah ya kare.
Amin, amin. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar ya da kai da malam, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, wa ke magana daga ina?
Alhamdulillah, suna magana da Hakim mai nama kamfanin kasuwa, karamar hukumar Aku.
Na'am, ina tambayar ka.
Tambaya ta ga ta nan kamar haka. Kamar dai cikin iko Allah an ce mana mala'ika Jibril shi ne mai ɗaukar rai, shi ne kan mala'ika.
Kamar ne?
Mala'ika mene?
Jibrilu?
Mai ɗaukar rai.
Mala'ika.
Mala'ika Jibrilu?
A Zara'ilu.
Azra'ilu, eh.
Eh, lallai.
Eh.
To misali kamar zai ɗauki rai a cikin Garin Gombe nan haka na mutum ɗaya. Kamar Bauchi zai ɗauki rai a wurin. To shin duk da yake wannan aikin ko dai ana rarraba aiki, akwai rundunar da ke ɗaukar rayukan a wasu wurare?
Saboda kana tunanin ya masa yawa ba, ko? Shi kadai.
A ba maganar yawa, tambaya ne akan abin da ban sani ba.
Oh. To.
Eh, ina muku fatan alkhairi.
To, muna godiya.
To, na farko ma dai tukunna ban san cewa mala'ika Azrafilu shine mai ɗaukar rai ba, ni ban san wannan ba. Ban san ma wannan ba tukunna, saboda babu wani nassi da ya tabbatar da cewa Azrafilu sunan mala'ika, Azra'ilu sunan mala'ikan mutuwa ne.
Azra'ilu ya ce.
Qur'ani dai abin da ya faɗa cewa malakul maut sunansa kenan a Alƙur'ani.
Mai ɗaukan rai.
Eh, qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum.
Na'am.
Ka gaya musu yatawaffakum zai kashe ku, waye? Malakul lazi wukila, mala'ikan da aka wakilta. Kaga tunda mala'ikan da aka wakilta ne, zai iya yiwa ba ɗaya ba ne. An wakilta naka, an wakilta nawa, an wakilta nashi, an wakilta wani. Wanda aka wakilta zai karɓi rayuwar ka kawai shine. Ba wani mala'ika sunansa Azrafil, duk a hadisan manzo Allah babu shi, babu wannan sunan. Saboda haka abin da ya zo shine akwai mala'ika, shine jam'u na mala'iku, akwai su. Mufrad ɗinsa shine malak, mala'ika. Mala'ika su ne mala'iku. Waɗanda sunansu ya fito a Alƙur'ani shine Jibrilu, Mika'il, sai wa kuma? Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, ko? Ko? Menene sai Ubangiji ya ce fa inna Allaha aduwwun, ko? Akwai Jibrilu, akwai Mika'il, sai wa kuma? Haka nasin Qur'anin ya zo? Babu Isra'ila ce. To babu ai. Daga Jibrilu sai Mika'il, babu Isra'ilu a cikin nassin Qur'ani. To amma dai ana ta jin ana faɗa cewa akwai mala'ika Israfilu. Hadisin Annabi bai kawo wannan ba, nassin Qur'ani bai kawo ba. Abin da ya kawo kawai malakul maut, mala'ikan mutuwa, sunansa kenan.
Mala'ikan mutuwa.
Sannan hadisi kuma ya nuna yana da awan, yana da mataimaka. To mataimakan su ne suke nan da yawa. Don haka shine zai iya baka ma'anan malakul lazi wukila, qul yatawaffakum malakul maut lazi. Kaga malak mufrad ne, sannan allazi shi ma ismul ishara ne kuma wanda yake nuna ɗaya ne. Sannan wukila, wanda aka wakilta, shi ne zai karɓe ka, shi zai karɓi na wannan wadda aka wakilta zai karɓi ranka, shi ne. Don haka wannan sha'anin sha'ani ne na Ubangiji. An gane?
Abin da zan faɗa kenan.
A yanzu ana haifuwa a nan Gombe, ana haifuwa kuma a Bauchi, ana haifuwa a duk duniya.
Kuma yana iya yiwuwa a tare ma a lokaci guda.
Ta sannan bar wannan, ana maganar cewa ana tara halittar kowane mutum a cikin mahaifiyarsa. Ko? To, mala'ika ne ke tarawa kowa, yajma'u khalqu, ana tara halittarsa. Kaga in yi kwana 40, hadisi ya ce shi mala'ikan da aka wakilta sai ya koma ya yi ma Allah report. Ya kamata a tambaye mu ba akan mutuwa ba, waɗanda ake tara halittarsu a cikin uwa, tunda a Bauchi ana ɗaukan ciki, a Gombe ana ɗaukan ciki, a ƙauyuka ana ɗaukan ciki, a duk duniya ana ɗaukan ciki. Wane mala'ika ake turawa? Ɗaya ne? Shi ma ya kamata a yi tambaya a kansa. Ko? Ai duk ɗaya ne, tunda yursalu ilaihi malaku ne, ana aiko da mala'ika ya busa masa rai. To ana aiko mala'ika kuma ya karɓi ransa. Me yasa ba a tambaye mu akan busa ran ba? Shi kuma me sunan mala'ikan da yake busa rai? Waye sunansa? Shi ma baka san shi ba?
Ni wannan janibin Ubangiji haka ne gaba ɗaya hankali na bai bani gaskiya sosai.
To ai lamarin kawai yadda za a yi imani da cewa Allah yana turo mala'ika.
Imani ne ma da
Kuma mala'ikun nan na Ubangiji sun fi ‘yan adam yawa. Sama ta daidai manzo Allah ya kwatanta ta da kamar taro ne a tafin hannun ɗan adam.
Idan ka ɗauke ta kasa ta a sama ta biyu, sama ta biyu kenan ta yalwaci sama ta ɗaya. Sannan sama ta uku ta yalwaci sama ta biyu, sama ta huɗu ta yalwaci ta uku, ta biyar ta yalwaci ta huɗu, ta biyar ta yalwaci ta huɗu, ta shida ta yalwaci ta biyar, ta bakwai kuma ta yalwaci ta shida. Dukkansu kuma idan ka ɗauke su al'arshi ya yalwace su. Sannan sai annabi ya ce cikin sammai ɗin nan da in ka ɗauki wannan duniyar tamu ka jefa ta a sama ta ɗaya, za ta zama kamar taro ne a tafin ɗan adam. To su sammai ɗin dukkansu, manzo Allah cewa babu inda ɗani yake, ɗani inda zaka saba ɗan ɗanin hannunka, to babu wannan filin a cikin sama, haka kawai fili ne.
Ba komai ba.
Eh, sai ka samu mala'ika yana tsaye a gurin, in ma sujjada yake, in ma tasbihi yake, in ma ruku'i yake, in ma me yake, an tsayar da shi, haka saman take cike. To kuma dan Allah ya ce zai aiko mala'ika wakilai ne su karɓi rayuka, ku nawa ne ma a duniyar gaba ɗaya? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar ubangijin ka sai shi.
To ai bautar Ubangiji.
Da haka ya ce fa yursalu ilaihi malak, ba sunansa, zan turo mala'ika ne. Wa ya san sunan mala'ika? Malak. Shi Allah cewa kawai mala'ika. Mutuwar ma idan na tashi kashe ka, mala'ika zan turo, ni na wakilta shi ya karɓi rai. Kuma Qur'ani ya ce la yufarridun, duk wanda muka tura karɓi ranka shikenan, baka da wani abu, ba sa jinkiri, haka za su je su karɓa. Amma cewa sunansa wai wane ne, to babu wannan.
Wani lokacin
Idan an tafi waɗannan matsaloli suna da yawa, kamar yadda ake cewa shi mai busa ƙaho shi kuma waye sunansa, wanda an ce zai busa ƙaho, shi ma an faɗa ko?
An faɗa shi.
To kuma ai duk shi ɗin ne suka tattaru suka mai da sunansa. To kaga can ma Allah cewa ya kawai wani fi khafissu, za mu busa a cikin ƙaho, waye zai busar? Shi Allah bai ce gawa ne ba. Yanzu kai da in ka ce wane, to ana neman ka da dalili.
Mai tambaya ko?
Eh.
Eh, na'am.
Kai idan ka ce wane ne, to ana neman ka da dalili.
Shi dai da ya tambaya.
Yawa, to shi alqur'ani tun da ya faɗi malak, kawai ka bar shi akan malak.
Masha Allah.
Ka yi haƙuri.
Allah saka da
Kawai babban abin da zai yi shi ne ya tanadi ranar gamuwarsa da mala'ikansa.
Wataƙila yana son ganin shi.
Don A zai gan shi, ai hadisi ya tabbatar zai gan shi, ganinsa kam zai gan shi, sai dai ba zai iya ba da labari ba, amma ranar tana zuwa, ya tanadi lokacin da za su haɗu.
Ina ji.
Kuma kamar yadda na gaya masa ya tanada, mu ma haka kowa ya tanadin gamuwa, amma za ka gani mala'ikar karɓar rai zai zo. Saboda haka dukkan mun nan kowa sai ya gani. Don haka kawai kai tanadi, ba kana buƙatar wai sanin a akwai abubuwa da annabi ya faɗa wadda za su fitar da kai daga bala'in mutuwa, yi ƙoƙari ka aikata su. Akwai abubuwan da za su fitar da kai daga bala'in tashin alkiyama, yi ƙoƙari ka aikata. Ba cewa za ka yanzu ai ta surata maka ranar yaya take yaya take ko yawwa. Ai kaga hadisi ya ce za ma su zo, wani zai zo da farin kyalle hankacin, za ka gani mala'ikan, wani zai zo da bakin kyalle ne karɓar rai din, saboda a ciki zai kunsa ranka, in ya karɓa zai nannaɗe ta a cikin wannan kyallen. Baka da ikon dawowa ka ba wa mutane labari, kawai ka gani kuma an gama. Amma gamuwa za a gamu. Saboda haka mutane su yi tanadi, ka riƙe sallah, ka riƙe ibada, ka riƙe duk abin da aka ce ka riƙe. Wannan shine babban tanadi. Hasali ma in ka riƙe waɗannan abubuwa, shi mala'ikan ya zo albishi zai ta maka, na zo zan karɓi ranka, amma za ka tafi aljanna. Duniya kar ta dame ka, ba abin da zai dame ka. A duniyar muna tare da kai baka ma sani ba, yanzu ma mu ne za mu zama muna tare da kai. Haka mala'ikan zai gaya ma, kuma yi maka albishir za ka shiga aljanna, shikenan an gama. Don haka kowa ya tanadi. Shi mala'ikan ba a ce gashi nan ba ga, amma dai Allah ya ce na wakilta wanda zai karɓe ka, kamar yadda na wakilta wanda ya rubuta maka arzikin zuwa duniya. Kaga in zaka tambayi wanda zai kashe ka, to ya kamata ka tambayi wa ya busa maka rai, mala'ikun. Na'am.
Wato irin wannan lamarin gaba ɗaya wani lokacin gashi dai mutane ana ta dai abubuwa ne kawai, amma ina tunanin kamar ba a tuna gamuwa ɗin ne ko ya ne.
Ai to dai lamura mutane ka san dan adam dai ya tanadi Ubangiji, ya tanadi imani, abinda muke jaddadawa kenan. Wallahi ka tanadi ayyuka na gari, abinda muke jaddadawa.
Ai kaji Allah ya faɗa ma wasu mutane, ya ce yawma yarawna mala'ikata. Akwai ranar da zaka ga mala'iku, ya ce la bushra, a ranar babu wani albishir, saboda wasu waɗanda za a karɓi rayukansu ɗin ba albishir, da mummunan aiki suke da shi. Amma akwai waɗanda kuma mala'ikun albishir suke musu. Amma kaga kenan Allah ya tabbatar da yarawna mala'ika, za a ga mala'ika din, ganin sa kam za a gan shi. Waye shi? Wadda aka wakilta zai karɓi ranka.
Duk wanda ya gan shi kuma shi Ba wani labari.
Yawa. A to me ai ba maganar ya zo ya ba da labari, an gama.
Ake so mutum imani da mala'iku.
Yawa.
Ubangiji Allah ya sa.
Ka yadda akwai mala'iku, ka yi imani da haka. Allah ba mu sa'a.
Amin, Allah ya sa kuma Allah ya saka da alkhairi. Da wannan maslaha kuma nake ganin za mu dakata a cikin shirin na yau.
Na'am.
Sai wani makon idan mai kowa mai kuma ya kai mu, za mu shigo cikin wannan shiri kamar yadda aka saba, mu ci gaba da daga inda muka tsaya na ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Yanzu kama da shin hukumar Jami'ar Progress, sai kuma Sheikh Adamu Muhammad Okoro, wadda ba gajiyawa kowane mako muke kasancewa da shi domin wa al'umma hidima. Muna godiya ƙwarai da gaskiya, karamakallahu, Allah ya ɗauki rai cikin imani.
Amin, mu ma muna yi ma al'umma fatan alheri. Allah ya sa a gama lafiya.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya biya mu kowa buƙata.
Amin, amin.
Na'am.
Sunana Abubakar Yahaya, muke fatan mu kasance da ku wani mako. Wasu.